Na zo ne in yi muku jaje, in ba ku hakuri, kuma in tabbatar cewa insha Allah abin da ya dame ku wannan za mu samu mishi hanyar da za mu warware. Don Allah, ina da azumi, na roƙe ku, ku yi hakuri. In mutum ya rasu akwai wahala. Kana gani dan uwanka an yanke kai, akwai wahala. Ba wani wahala da ya kai wannan. Mun zo mu ba ku hakuri. Wanda suka rasu, Allah ya rahamce su. Sojoji sun shiga yanzu gari, insha Allah kafin nan da mangariba wayansu sojoji kuma za su zo su shiga. Kuma insha Allah, insha Allah za mu shiga daji din. Wayanda suka tafiya nan, insha Allah masu lafiya, insha Allah za mu same su. Amma jama'a, cikin azumin nan da ranar nan, a daga hannu a roki Allah. Ba abin da ya kai shi, ku yi hakuri. Gwoza wannan, Ngoshe wannan na shiga ya kai sau 50. Na shiga Kirawa lokacin nan, ni wannan ina tafiya wannan kullum ana harbe na. Tukuna Allah ya sa ya kawo sauki, Allah ya kawo sauki nan. Duk fitinan da ya yi na yanzu bai kai na baya ba. Insha Allah, insha Allah, gwamnati zai tashi ya tsaya a yi muku adalci. Mun ji maganganun da kuna magana, wata 2 kuna magana, mun sani mu ma. Mun ji. Don saboda haka abin da ya fi karfinmu, wanda sojoji baya hannunmu, mun yi magana sun shiga yanzu. Gaba daya GOC ya shiga yanzu. Ba za a kwana, za a sake dawowa yau, mutane kuma su je su same su a can. Wanda suna daji, insha Allah, na yi muku alkawari, insha Allah za mu same su. Yanzu kuma baya da za duk abin da ya same ka, ran da aka yi masifa a garin ku, mutuwa aka yi, dole mutum zai ci abinci. Zaman ku ba abinci, ba tufafi, ba komai, duk mun kawo muku kaya kafin wani abu ya faru. Suna cikin primary school, suna cikin secondary school wancan, ko meka kowa da kowa za mu ba shi abinci, amma tun da yanzu wani ma ba zai iya dafa abinci ba, ba zai yiwu ba. Ko kayan akwai ma, ina ne wani yaro da hankali. Za mu duba ko a tukunya ne ko miye ne, za mu raba ko wajen 10, mu raba abinci. Mutane za su zo sun shiga, wayannan ma za su sake shiga cikin Ngoshe. Insha Allah Ngoshe zai yi lafiya. Abinda ya wuce kuma sai Allah, za mu yi kokari mu warware shi. Amma jama'a, duk wanda yana ce maka ka yi hakuri, akwai dalili. In ba dalili ba za a ce maka a yi hakuri ba. Duk wanda aka ce mishi ya yi hakuri, akwai damuwa. Tsayawa na wannan na zo na tsaya kan ku wannan, wani ne ba zai zo ba, zai je zai kwanta. Ba abin da zai faru ba zan zo wajen ku ba. Akwai hakkin ku a kanmu, dole mu zo mu yi muku magana. Amma shawara ɗaya na gaya muku, mutanen garin nan, maza akwai babba, mata ku yi hakuri. Ku nemi manyan ku, ku ji maganan manyan ku. Don saboda mu samu sulhu abin da ya same ku. Amma tashin hankali da fada ba zai ya samu ba. Muna roƙon Allah, Allah wanda ya rasu, sun rasu, Allah ya rahamce su. Wanda suna nan kuma, insha Allah, mun yi alkawari gwamnati zai kokari. An shiga dajin nan, za mu sake koma da helicopter da komi da komi. Za mu shiga, insha Allah, za a samu mutanen nan.